Assalamu alaikum warahmatullah. Risalan da 'yan ƙasar Nijar suke aika ma hukuma gaba ɗayanta shine na cewa yanzu fa ɗan Nijar ya san haƙƙin shi. Mu ƙoƙarinmu kullum mu sanar da ɗan ƙasa wajibin shi da haƙƙin shi. Wajibi ne na ɗan ƙasa ya kare ƙasar shi, ya yi bibiya ga shugabannin shi, ya nisanci duka wani abu wanda zai cuta ma kan shi ko wani ɗan uwan shi a cikin ƙasa ko kuma wanda zai cuta ma ƙasar shi, duka ya nisance su. Wannan wajibin ɗan ƙasa ne. Sannan kuma haƙƙin ɗan ƙasa, dole ne hukuma ta mishi adalci na tafiya, dole ne hukuma ta kare mishi haƙƙin shi, maslahan shi kenan a cikin tafiya. Idan akwai 'yan kasuwa, hukuma ta kare haƙƙin ɗan ƙasa ka a cuce shi. Idan akwai wasu abubuwa, hukuma ta kare shi. Idan babu wannan kariyan, ɗan ƙasa kuma yana yin wajibin shi. To mu kullum hitawa zan mu yi mu ƙara bayyana ma da ɗan ƙasa haƙƙin shi. Haƙƙinmu ne mu hito duk abun da aka yi ba daidai ba, mu ce ma hukuma a gyara. Kuma muke fatan hukumar mu Allah ya ba su buɗin zuciya da za su gane da cewa fa ɗan ƙasa ba wai wani jayayya ba ne yake da hukuma, kawai magana ce ta wajibi da haƙƙi. Ɗan ƙasa ya muku wajibin shi, kuma ku ba shi haƙƙin shi. ARCEP ko ba ARCEP ba, ko ma wani ofishi ne a cikin ƙasar mu Nijar, yana da kyau mu gane da cewa yau ɗan Nijar idon shi ya waye, ya san haƙƙin shi, kuma ba zan mu yi shiru ba a riƙa daina mana haƙƙinmu don a gyara wasu daban. Allah ya sa mu dace.